Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina yi muku alƙawari a madadin gwamnatin da za ta zo ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi ba za mu ba haƙƙin wa'annan al'ummar Tudun Wada su tafi a banza ba. Sai Alasan ya zo gaban kotu, ko kai wallahi ko mutuwa sai mun kawo ma yaran da isa suka ƙona wa'annan mutanen.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
To, na farko, a madadin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, muna kira ga al'ummar jihar Kano, musamman guraren da za a yi wannan zaɓen. Muna kira da al'ummarmu su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Al'ummar jihar Kano, 15 ga wata za a yi zaɓe na State Assembly guda 12, ma'ana 'yan majalisa na jiha da 'yan majalisar tarayya guda biyu. To, a madadin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, muna kira a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda muka faɗa a baya, jam'iyyar NNPP ta fi zama alkhairi akan jam'iyyar mu ta APC. Haka muna kira da al'umma su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP a mataki na ɗan majalisar jiha, a mataki na tarayya, musamman mutanen Tudun Wada. Ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Alasan Ado Doguwa. Ina so in gaya al'ummar Tudun Wada da Doguwa, duk wanda isa ke zaɓi Alasan Ado Doguwa ya cutar da al'umma, ya cutar da dukkanin wani ci gaba da ka sani, domin mutum ne wanda yake ba shi da tausayi, ba shi da imani, ba shi da adalci. Kai asali ma yanzu zarginsa ake yi, an gabatar da shi a kotu, 'yan sanda sun gabatar da shi a kotu da tuhuma ta kashe-kashen rayuka. Da haka abun kunya a ce al'ummar Tudun Wada da Doguwa ɗan daba ne zai wakilce ku.
Amma baka ji wannan maganganun ana cewar har yanzu babu wata ƙwaƙƙwarar shaida na adadin mutanen da kuma 'yan uwansu da kuma lokacin da aka sallace su na zancen wannan kisan da ake ta zargi a
kai? Ƙwaƙwarar shaida, kes ɗin ma sun ɗauke shi daga Kano, su Ganduje da sun ɗauke kes ɗin ma sun kai shi, sun mai da shi Abuja.
Me ya haɗa Ganduje da kes ɗin zancen?
Ai a ƙarƙashin Attorney General, kwamishinan shari'a, shine ike da ruwa da tsaki akan kes ɗin, shi kuma a ƙarƙashin gwamna Ganduje ike. To su Ganduje da APC sun ɗauke kes ɗin ma an mai da shi Abuja. Yanzu labarin da nake ma, kes ɗin yana Abuja. Da haka mutanen Tudun Wada da Dogo, babban garari a duniya a nuna wanda zai wakilce ku a ce ana zargin sa da kashe-kashen rayukan al'umma, da ƙona mutane, da ƙona guraren dukiyoyin al'umma. Da haka ku fito ƙwanku da kwarkwatanku. Mu 'yan jam'iyyar APC ne muke gaya muku, ku fito ƙwanku da kwarkwatanku, al'ummar Tudun Wada, ku zaɓi jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin Kwankwasiya.
Amma duk da irin roman demokuraɗiyyar da suka kwashe suna sharɓa ƙarƙashin shi wannan ɗan majalisa nasu na aikace-aikacen da ya kawo musu kala-kala, wani zai ce tunda ba a gurin kake ba ka ƙyale 'yan gurin mana, su suka san siyasar gurin, su zaɓi ra'ayinsu.
Kaga maganar da ake yi shine wakilci na al'umma ake so a sama wa mutum mai mutunci, mai daraja, mai kamala, wanda yake zamo wa al'umma rahama. To shi Alasan Ado Doguwa ba mai mutunci ba ne, ba mai daraja ba ne, ba mai rahama ba ne, kuma ba zai zamo wa al'ummar wannan yankin rahama ba. Kullum magana ake ta wakilinku ya maruwa ne, ya zagi wani, ya zubar da jinin wani, ana zarginsa ya yi kisan kai, ba rai ɗaya ba rayuka, ya ƙona su, ya sa an ƙona dukiyar wani. Don haka abin da al'ummar Tudun Wada za su fara yi a akwatin da za a yi zaɓe, su fito ƙwansu da kwarkwatarsu su zaɓi jam'iyyar NNPP, su kayar da mu 'yan jam'iyyar APC a gurin. Kar ku zaɓi Alasan, domin zaɓin Alasan zubar da mutuncin yankinku ne, zubar da mutuncin Kano ne, zubar da mutuncin Arewa ne, zubar da mutuncin Najeriya ne. Domin duk duniya ta gani yau gashi ana tuhumarsa, yaro aka kawo ya ƙone ƙurmus. Waye ima Alasan?
An harbi mutum a ƙafa, waye ya harbe ka? Alasan. To wannan wacce al'umma ce za ta zaɓi ɗan daba mai zub da jini a matsayin wakilci?
Amma guraren da duk za a yi tishin shi wannan zaɓe a wannan rana ta Asabar, ana gani a gurare da dama guri ne da jam'iyyar APC take da rinjaye na adadin ƙuri'u da ta ba wa jam'iyyar da take biyo mata baya. Ta ina kake gani kuma kake kiran cewar kana fatan jam'iyyar NNPP ta lashe waɗannan zaɓuɓɓukan, ba ka gani kuma duk akwai guraren da ita ce a kan gaba?
Ai jam'iyyar NNPP jam'iyyar NNPP ina tabbatar ma cikin yadda Allah za ta ci zaɓe a Tudun Wada da Doguwa, cikin yadda Allah da amincin Allah.
Duk da tazarar da shi Alasan ɗin ya ba wa ɗan jam'iyyar NNPP ɗin.
Duk da tazarar, ai dama wannan tazarar da ya je ai amfani da mafarauta da yake ebowa daga Kaduna, daga Plateau, izo isa a sassari mutane kamar yadda 'yan yankin suke faɗa. Ai dama wannan tazarar ƙarya ce. Yanzu ne za a yi zaɓe na Allah na gaskiya da gaskiya. Yau ranar Asabar ne za a yi zaɓe na gaskiya da gaskiya, za a bar talakan Tudun Wada da Doguwa i zaɓi abin da yake so. Dama ai zaɓe ne, a zaɓen da ya je isa aka banka ofis ɗin jam'iyya NNPP wuta, isa aka ƙona mutane.
Shi ma ai ya ce an kun ƙona ma, an zargi 'ya'yan jam'iyyar NNPP da ƙone masa gida.
To nasa ne ya fito fili, shi gashi zahiri, ga bidiyo, ga komai. Kuma sannan da mutane suke cewa wai a kawo hujja, a waye i taɓa yin wani laifi i kirawo al'umma ice ku zo ku kalla zan aikata laifi? A duk duniya a ina aka taɓa yin laifi wanda zai yi kisan kai ko wanda zai sa a yi kisan kai sai ya ce ku zo ni zan sa a yi? Ai ba a yi. Amma kotu ita ce za ta tabbatar da wannan abu. To kotun da za a je ma yanzu, shi kwamishinan shari'a ya ɗauke kes ɗin, sun bari an ɗauke kes ɗin an mai da shi Abuja saboda zalunci irin na gwamnatin APC.
Kana ta raba abin biyu, ka ce ya ɗauke, ka ce sun ɗauke, wanne mai sauraro zai gamsu da kai ne?
Duk magana iri ɗaya ce. Duk inda Bahaushe iji an ce sun ɗauke ko ya ɗauke, duk magana iri ɗaya ce. Amma maganar da muke yi shine da jam'u da ware mutum guda ɗaya. Kwamishinan shari'a shine ike kula da harkar da ta shafi wannan kes ɗin, shine kwamishinan shari'a na jihar Kano. Yanzu maganar da ake yi, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin ofis ɗin kwamishinan shari'a ta ɗauke wannan kes an mai da shi Abuja. Har yanzu al'ummar Kano akan wannan kes da kashe-kashe da ake zargin shi Alasan Ado Doguwa, al'ummar Kano ba su san komai ba, a biya koma ba abin da suka sani. Don haka muna kira da shi kwamishinan shari'a ya tuna cewar ya yi rantsuwa da Alkur'ani, kuma Allah zai tambaye shi ranar alƙiyama. Kuma wannan kisa haƙƙin ran da wannan jinin tun a duniya jinin musulmi Allah ike tambaya, ike tambayar mutum. Da haka yau shingin kwana 47 ku bar gwamnati. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina yi muku alƙawari a madadin gwamnatin da za ta zo, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi ba za mu ba haƙƙin wa'annan al'ummar Tudun Wada su tafi a banza ba. Sai Alasan ya zo gaban kotu, ko kai wallahi ko mutuwa sai mun kawo ma yaran da isa suka ƙona wa'annan mutanen.
Ko mutuwa, waye zai ƙona mutum?
Ko shi Alasan Ado Doguwa ta Allah ta kasance a kansa yau a ce baya doron duniya, duk waɗanda isa suka je suka kakkashe wa'annan al'ummar, suka ƙoƙƙona gidajen mutane, suka sassari mutane, wallahi sai an kamo su.
Wai amma me isa ku magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso kuke fifita ko kuma kuke zafafa adawar ku akan shi Alasan Ado Doguwa?
Saboda shine yafi kowa rashin mutunci da rashin kunya. Shine mara kunya, ba shi da mutunci. Alherin da Kwankwason yi masa ya manta da alherin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi masa, izo yana rashin kunya.
Ai ya ce abokin siyasarsa ne, tare suka yi majalisa.
Ai ƙarya yake yi, ai kaga ai ƙarya yake yi. Amma maganar da muke yi shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun saba da mutane daban-daban, amma yanzu an zo an haɗa dan a ciyar da al'ummar Kano gaba.
Shi ma akwai yiwuwar nan gaba kenan za ku iya yafe masa ku da ku zo a yi tafiya tare.
Kaga babu wani dalili da wani ɗan adam zai je isa a zub da jinin al'umma, 'yan sanda su kai shi kotu, a tura shi kurkuku, a je a ba wasu dama su fito da shi, kuma ka zo ka ce za a haɗu da shi. Don haka muna kira da al'umma, ba yafiya.
Ba yafiya? Ai ana gani ya faru irin wannan a baya.
Ba za mu an ba za a wallahi ba za a yafe wa Alasan.
Ana ganin ɗan majalisar Kiru da Bebeji ya kamanta makamanciyar wannan, kuma kuka yafe masa aka zo aka tafi tare.
Billahi allazi la ilaha to dan majalisar Kiru da Bebeji
Shi ma yanzu Alasan ɗin kuka sani ko nan gaba zai zo ya duba ne?
to dan majalisar Kiru da Bebeji ya kashe mutane.
An ce an zarga mana an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone a baya.
Ai kaga wannan fa mutum ne yaro, gashi mace take kuka, uwa tana kan gadon asibiti take cewa yau ga ɗanta Alasan ya sa an ƙona shi. Don haka maganar da muke batun ma ka ce za a yafe wa Alasan Ado Doguwa, billahi allazi la ilaha illa huwa ila yawmil qiyamati ba za mu yafe wa Alasan Ado Doguwa ba. Kuma.
Kuma Allah ma ba zai yafe mar ba, al'umma ba za su yafe mar ba. Me yasa? Jinin al'umma masu la ilaha illallah da yasa aka zubar, da haƙƙin dukiyoyin al'umma da yasa aka ƙona. Allah ba zai yafe mar ba, al'umma ba za mu yafe mar ba, jinin wa'annan al'ummar wallahi ba za a yafe ba. Dan haka ba wai mu magoya bayan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ne, ai Kwankwaso yanzu kuma ai magana ta riga ta ƙare. Kafatan ɗin Kano duk wanda ike rigima da Kwankwaso yau Allah ya kunyata shi. Kwankwaso ya ɗauki gaba, sai dai a yi haƙuri. Allah ya nuna Allah ne shi ya fidda shi kunya, ba shi da kansila, ya zo yana da 'yan majalisa, yana da sanatoci, yana da gwamna. Shi sa muke kira 15 ga wata cikin amincin Allah, duk inda ɗan jam'iyyar APC ike, ɗan kishin ƙasa da al'ummar gari 'yan kishin ƙasa, kada su zaɓi jam'iyyar mu ta APC, su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora.
Si me kenan haka in suka yi haka?
Ya si me kenan? Kamar yaya si me kenan?
Eh, ka ce kada su zaɓi jam'iyyar su.
Mu yi Domin NNPP ɗin ta fi zamo al'ummar jihar Kano alkhairi akan APC. APC banda zalunci da cin amana al'ummar Kano ba abin da muka yi. Mu zaɓi NNPP, ta fi zama alkhairi ga al'ummar Kano. Jama'a salamu alaikum.